Rijiya na ɗaya daga cikin abubuwan da sukan daɗe a rayuwar duniya bayan an gina su, in dai ba wani dalili ya yi sanadin cike su ba. Da yawa cikin tsofaffin garuruwan da suka daɗe da kafuwa a rayuwar duniya, ana samun rijiyoyi masu dogon tarihin ginawa, waɗanda wasu cikinsu ma an gina su tun kafin kafuwar garuruwan. Duk garin da aka taɓa yi masa ganuwa a wasu zamuna da suka gabata, musamman a wasu yankunanmu na arewacin Najeriya, duk da sauye-sauyen da ya canza musu fasali ko siffarsu ta asali, garuruwa ne da za ka same su da irin waɗannan rijiyoyi ko tsofaffin bishiyoyi da suka saura ba su mace ba. Haka kuma akan samu wasu cikin tsofaffin sana'o'i da mutanen garin suka gada iyaye da kakanni da har yanzu wasu na aiwatar da su. Garin Kudan da ke lardin Zazzau a ƙaramar hukumar Kudan da ke arewacin jihar Kaduna, gari ne da yake ƙunshe da irin waɗannan abubuwa masu tarihi mai tsawo. Shin a wane lokaci wannan gari na Kudan ya samu kafuwa a wannan yanki, kuma wasu mutane suka kafa shi? Daga lokacin kafuwar garin zuwa yanzu, ya rayuwar mutanen Kudan yake kasancewa da kuma tafarkin addini da sana'o'insu? Waɗannan tambayoyi da wasu masu kama da su, su muka jefa wa wasu 'ya'yan Kudan da suka haɗa da Dr. Mu'azu Sa'adu Kudan, mawallafin littafi mai suna Tarihin Garin Kudan, kuma malami a Jami'ar Sule Lamido da ke Kafin Hausa a jihar Jigawa, da Alhaji Ishaq Ashiru Kudan, Shiritawan Zazzau, tsohon hakimin Kudan, da Malam Shitu A. Bashir, tsohon malamin makaranta, da Alhaji Lawal Audi, Salanken Kudan, da Alhaji Badamasi Muhammad El Kudan, da kuma Malama Zainab Muhammad da aka fi sani da inkiyar Malama ta Dabai. Mun fara ne da tambayar Dr. Mu'azu Sa'adu Kudan ko wannan gari ya samu shekaru nawa da kafuwa?
To, bisa yadda tarihi ya nuna, muna iya cewa garin Kudan ya samu sama da shekara 600. Domin yana da ganuwarsa tun shekara 400 suka wuce kafin jihadin Ɗan Fodiyo. Yanzu kuma yau mu da jihadin Ɗan Fodiyo shekara 200 da wani abu. To, in aka haɗa wancan 400 kafin jihadi da kuma wannan 200 da wani abu, muna da shekara 600 da wani abu da kafuwar Kudan bisa hasashen manazarta.
Kowane gari yana kafuwa ne ƙarƙashin wani mutum ko wasu mutane. Su wa suka assasa kafuwar Kudan da kuma dalilinsu na kafa garin?
Kudan muna iya cewa a doron bayan noma aka kafa ta. Saboda idan muka hararo mutane biyar da suka zo suka kafa garin Kudan, sun taso daga gabas da Makarfi wajen garin Durum suka zo nan. Akwai Kudan Dariya sarkin noma, da Barho, da Tambo, da Cindo, da Jatau, wanda yake su suka zo suka kama noma da farauta a garin Kudan. Abin da ya sa suka ƙarfafa noma kuma saboda shi suka gada, shi suka gane. Su waɗancan mutane guda biyar da aka ce sun kafa garin Kudan sun fito ne a ƙabilar Maguzawa. Sun ma zo lokacin Musulunci bai ma bayyana ba. Saboda haka sun zo nan suka fara farauta da noma kamar yadda na faɗa. Saboda haka a iya cewa ƙabilar Hausawa ne. To, duk wata ƙabila ta zo daga Fulani da Bare-bari sun tarar da waɗannan mutane.
Da wane dalili wannan gari ya samu sunan Kudan a lokacin kafuwarsa?
Masana tarihi sun nuna cewar garin Kudan ya samo suna daga rafin Kudan. Wasu masana suka ce a'a, garin Kudan ya samo suna daga wancan sarkin noma Kudan Dariya. Wasu suka ce a'a, yawan ɗakin Kudandami da ke garin Kudan shi sa aka kira shi Kudan. Shi sa aka kira shi ake cewa Kudandami ɗakin sarki.
Wani abin da ya ƙara ɗaukaka sunan Kudan a wasu zamuna da suka gabata shi ne yadda garin ya zama wata cibiya ta 'yan birni na garuruwan da ke yankin baki ɗaya, har ya samu wasu kirari da ake yi masa. Ina dalilin waɗannan kirari?
Na farko ana cewa Kudandami ɗakin sarki. Yaro ko da me ka zo an fi ka. Inda arziki ka zo ka samu, inda tsiya ka zo ka ruga. Saboda da muna da mafaɗata, mayaƙa, mafarauta wanda yake in aka buga da su ba a kwashewa da daɗi. Wannan kirari ya samu wannan. Sannan aka matsa ɗaya kirarin kuma ana cewa Kudan garin ta jiya, Kudan Madinan Shegu, garin su Gaga ɗan mai koko. To shi kuma wannan wayewa ne a wannan zamanin ake bayanin, ba ana nufin shege na rashin uba ba, a'a, na ɗan duniya wanda kanshi ya waye.
Kasuwar Kudan ta suna daga nan har Maraɗi. Wannan hanya ta yamma da gari da ta yi arewa ta nufi har ƙasar Katsina har Maraɗi har Nijar ta wuce gaba ma. Lokacin ƙetar hamada fatake na zuwa da raƙuma. To saboda haka in aka ce gobe kasuwa, ita wannan ta jiya gidanta gidan masu zaman kansu ne, sai a kwana biyu uku ana goge ana molo. Shi kuma Gaga ɗan mai koko rawa in ya kama rawa ka ci jikin shi ba ƙashi. To wannan kirari yasa ake cewa Kudan Madina Shegu. Wannan yasa wasu daga cikin 'ya'yan sarakuna na Zazzau in suka so shaƙatawa a wancan shekaru, Kudan suke zuwa su shaƙata.
A tsawon shekarun da garin Kudan ya yi da kafuwa, an yi wasu jarumai da tarihin garin ba zai cika ba har sai an ambace su. Dr. Mu'azu Sa'adu ya ba da misalai na wasu daga cikinsu.
Hakika muna da wanda za mu bugi ƙirji mu ambace su, musamman wanda zan fara fitowa shine Juga na Biso. Juga na Biso jarumi ne kuma ya yi sana'ar wasan nakiya da garma. Shi yake ɗaukar garma ya jefa sama, ya juya mata baya ta faɗo bayan shi, ko kuma ya sa ƙatti 20 su danna garman a can, ya kira ta ta bankaɗe su ta taho. Wannan ya sa lokacin Alu ɗan Sidi, sarkin Zazzau, wanda Turawa suka naɗa, ya je ya yi wasa a fadar Zazzau, ya burge Rasdan Bature mai jan kunni shekara 100 da wani abu. Ya tashi ya mai kyauta, ya tafi fadar sarkin musulmi Sokoto, ya je ya yi wasa a fadar sarkin musulmi duk da ba a kiɗa. Ana buga mai, ana buga mai, ya tashi ya ɗauki garma, wata tarin ƙasa ya kwaɓe ta a nan lokacin. Aka mai kyauta na mamaki, ya zo garin Kudan da dawaki 12 a wancan lokaci. Kyautar da aka mai a fadar sarkin musulmi. Saboda haka wannan dalilin shi ne yasa duk bakanon ya tashi ina ma Bazazzagi da ake cewa ai duk asalin Bazazzagi sai yana kiya da garma. To dalilin Juga na Biso ne. Shi kuma haifaffen nan garin ne a gidan mabuga anguwan 'yan gishiri. Idan muka dawo wajen wasu jaruman kuma, akwai Madidi, mace ce mai kamar maza. Lokacin da ita ba ta tafiya da ɗan rakiya in za ta unguwa ko dare ko rana, ko ta tafiya da za ta dawo da daddare, za ta biyo daji, aka ce mata hanyar nan da ɗan fashi, ta ce ba komai. Sai ta zo tsakiyar daji, ɗan fashin ya tare ta, ta sa hannu ta buge shi, ya sake taso mata, ta sa hannu ta buge shi, ta ɗauko marmara, ta haɗa al'auran shi guda biyu ta fasa, nan ta fashe matacce, ta kuma dawo gida ita kaɗai.
Idan ana maganar tarihin Kudan da kuma ababen tarihi da ke garin Kudan, ya zama wajibi a yi magana kan wannan rijiya wanda ake cewa rijiyar Ɗan Mai Goro, domin a tarihin Kudan tana daga cikin ababen da suka fi daɗewa a wannan gari. Wannan rijiya dai tana cikin tsakiyar garin Kudan, wanda kuma za mu ji cikakken bayani akan ita wannan rijiya da kuma waɗansu masu kama da ita.
Wannan rijiyar Ɗan Mai Goro tana cikin rijiyar ganuwa da lokacin da aka haƙa ta, lokacin da aka gina ganuwar farko, sarkin Kudan Tambo. Wannan ruwan aka riƙa amfani ana kwaɓawa ana ginin ganuwa. Sannan daga ita sai rijiyar ta Annabi, ita kuma ita ce rijiyar kasuwa. Ita kuma lokacin sarkin Kudan Cindo, lokacin aka buɗe kasuwar farko a gindin rimin Cindo, ita kuma aka haƙa ta. Saboda haka da wannan rijiya Ɗan Mai Goro da rijiyar ta Annabi da rijiyar Tartibu, su ne rijiyoyi da suka fi shekaru a garin Kudan. Tun ƙarni na 14 wannan rijiyoyin suna nan. Kuma lokacin muna yara aka zo sai ka tarar da mutum 10 kusan 10 ko 20 ana ɗibo ana jin ruwa. Amma ita wannan rijiya ta Annabi ita ce ta kasuwa, wacce rijiya Ɗan Mai Goro ita ce rijiyar ganuwa, sannan sai rijiyar Tartibu, su ne guda uku tsofaffi.
Ana ce ma wannan rijiya ta Annabi kuma har yanzu sunan ke.
Har gobe.
Sunan ke. To mene dalilin sa mata suna ta Annabi?
To wannan ana iya danganta shi da tunanin magabata, saboda ko an rasa ruwa a garin nan, da Ɗan Mai Goro da ta Annabi za a samu wannan. Wannan ita ce rijiyar Tartibu, tana cikin rijiyoyi guda uku masu tarihi wanda ana ganin sama da shekara 600. Masana sun ce da tsinin mashi masu fatake masu tafiya aikin hajji suka caka, aka fara ruwa fara ɓulɓula.
Sarauta tana Kudan, kuma mulki yana Kudan, yana gidan Mamman, masha Allah. Makaɗin sarakai Alhaji Malam.
Garin Kudan da ya samu matsayin ƙaramar hukuma a jihar Kaduna Cikin shekara 1991, tarihi ya nuna tun kafuwarsa bai taɓa matsawa daga inda aka ba shi na farko ba, sai dai kamar yadda yawancin tsofaffin garuruwan ƙasar nan da ganuwarsu suke neman ɓacewa, haka shi ma wannan gari na Kudan ganuwarsa tana neman zama tarihi. Domin a halin da ake ciki a kewayen garin gaba ɗaya, wurare kaɗan ne za ka iya ganin alamu ko kufayen ganuwar. Kuma duk tsawon zamanin da garin ya yi da kafuwa, ya zauna ne ƙarƙashin lardin Zazzau, inda aka yi sarakuna masu yawa da hakimai a wasu lokuta. Mai girma Salanken Kudan, Alhaji Lawal Audi, ya yi mana wannan bayani.
A da ita Kudan ita ce helkwata ta gunduma a masarautar Zazzau. To lokacin nan Makarfi ta samu dama, nan hakimi ke zaune, amma alƙali na Makarfi. Ana mirginawa, ana mirginawa. To daga ƙarshe sai kuma aka ɗauke mana hakimin, sai aka koma da shi Makarfi. Sai daga baya sannan sai aka sake ba ainihin Kudan nata hakim, wanda ita ce a gunduma mai zaman kanta bayan da muna haɗe. Kuma a ɓangaren siyasa, a yanzu ward ne guda. Muna kiran Kudan local government, amma headquarter na garin Hunkuyi. Kuma alhamdulillahi, akwai 'yan siyasa cushe a cikin wannan a gari namu na Kudan, kaman irin su Honorable Alhaji Isa Ashiru, shi ainihin asalin ɗan nan ne, ɗan cikin garin Kudan ne.
Shin mai girma Salanke, ga mutumin da bai san inda garin Kudan yake ba a ƙasar Zazzau, in za ka yi masa bayani, wasu garuruwa ne za ka faɗa mana waɗanda suke maƙwabtaka da shi?
To alhamdulillahi, garin Kudan yana da maƙota masu dama, wanda yake ya samu kaman mahaɗa kaman guda huɗu, wanda yake mahaɗan nan ɓangare kaman biyu sun shiga, ɗaya ya shiga Katsina, ɗaya ya shiga har Kano. A guda uku dukka suna ƙasan Zazzau. Na farko, hanya ta farko daga garin Kudan in kayi gabas, ita ce wanda za ta kai ka Nasarawan Kudan Doka. Daga nan sai Ɗan Guzuri, sai Makarfi, sai Tashar Yari wadda za ta haɗu da babban hanya ta zuwa Kano. In ka dawo ka fito ka zo ka koma ka yi yamma da Kudan, a daga nan Kudan akwai wani gari ana ce mai Tashar Kaɗe. Daga Tashar Kaɗe za a wuce wani gari ana kiran shi Maraban Ɗanja, wanda ake kiran shi Sabon Garin Hunkuyi. Daga nan sai Hunkuyi. In ka dawo ka bi wannan ƙaramar hanya wanda ta yi kudu, akwai garin Ɗan Dako daga garin Kudan, akwai Lafiya, akwai Bagadi, akwai junction na Lukoro wanda ake kiran gurin Tashar Yawo. Idan ka dawo ka koma ka ɗau wata hanya wanda yake ita ce mai shiga Kano, in ka tashi daga gurin Kudan za ta kai ka Sundu. Wannan Sundu tana cikin jihar Kano ne. Wannan hanya ita ce za ta kai ka Zarewa, tana cikin jihar Kano ne. In ka dawo akwai hanya wadda yake za ta ɗauke ka ta shiga da kai Katsina. Wannan hanya in ka yi a arewa ita ce za ta kai ka wani gari da ake kiran shi Barmo, sai Kahutu. Wa'innan hanyoyi suna cikin jihar Katsina ne. Wa'innan su ne kaɗan daga cikin wuraren da suka yi maƙotaka da Kudan.
Kamar yadda tarihi ya nuna, al'ummar Hausawa Maguzawa suka kafa wannan gari tun zamanin jahiliyya. Daga wancan lokaci zuwa yanzu, ya batun addini yake ga mutanen wannan gari? Dattijo Malam Shitu A. Bashir, tsohon malamin makarantar boko kuma masanin addinin Musulunci, shi ya amsa mana wannan tambaya.
To alhamdulillahi, gaskiya garin Kudan asalin gari ne na musulmi, Babu wasu ƙabila ko wasu yare ko wasu wanda za a ce suna da wani addini daban face na Musuluncin nan.
Allahu Akbar.
Gaskiya a ce ga wasu mutane suna bin wani addini ba na Musulunci ba a Kudan, to sai dai ɗan abin da ba a rasa ba, baƙi wanda suka shigo. Kuma alhamdulillahi, a maganar Musuluncin nan mun gode ma Allah. A Kudan mun yi alfahari tun daga zamani mai tsawo zuwa yau ɗin nan, abin da ya shafi addinin Musulunci, to muna da wasu jigajigan mutane wanda suka rufa suka tada kai da ilimi, kamar misalin su Liman Malam Isa, wanda shine limamin Juma'a mafi ƙaranci shekara 100 a nan baya, kuma mahaddacin Alƙur'ani ne, kuma limamin Juma'a ne, kuma kullum zai tashi ya sa takalmin shi ya tafi Zaria ya yo ilimi ya dawo Kudan. To bayan wannan ana tafi a haka nan, sai Allah ya tsiran mana kuma da wasu manyan mutane wanda su ma suka tashi cak suka tafi Zaria a gaban Malam Na Iya, suka je suka yi ilimi, sai da Malam Na Iyan nan da kanshi ya ce musu, "Kai Liman Inusa, kai Malam Audu Ɗan Zaɓi, kai Malam Ma'arufi, to ku tafi Kudan. Abin da Allah ya ƙaddara kuka samu, na tabbatar da cewa ku kun zama malamai cikakku wanda za ku taimaka ma addinin Musulunci." Suka kuma zo suka yi shimfiɗa a Kudan, aka sami ilimomi a wajensu.
Ganin cewa ilimin addini ginshiƙi ne ga rayuwar kowane addini, ya makarantun addinin Musulunci suke ga mutanen Kudan, musamman a wannan lokaci? Malam Shitu Bashir ya fayyace mana.
Ƙwaryan garin Kudan, insha Allah, yanzu da islamiyoyi da ainihin makarantu na allo, to mafi ƙaranci dai guda 40. Mu dai mutanen Kudan ba abin da muke musu illa godiya da kuma bin su da addu'o'i, domin gaba ɗayansu da na islamiyu ɗin nan da na Ƙur'ani suna tsaye, jajirce suke.
Wani abin da tarihin Kudan ba zai cika ba har sai an ambato shi, shine samuwar makarantun zamani da ake kira da karatun boko. Alhaji Badamasi Muhammad El Kudan, babban jami'in ilimi na ƙaramar hukuma, ya faɗa mana yawan makarantun boko da kuma farkon karatun boko a garin Kudan.
Wannan makaranta dai da muke ciki yanzu ita ce makaranta ta farko a garin Kudan. An kafa ta a shekara ta 1937, 1937 kenan. Duk da cewa ba a nan da take yanzu ta fara ba, ta fara a cikin gari ne, a fada. To ita ta taso daga cikin gari ta dawo nan ne saboda bunƙasar ta yi, ta dawo nan inda take zaune yanzu a shekara ta 1963. Wannan ginin da nake nuna muku mai ajin, mai ofishin headmaster da azuzuwa guda uku, shine gini na farko dawowanta nan. Zuwa yanzu headmaster na 41 shi ke shugabanci yanzu. To a cikin waɗanda suka shugabanci makarantar nan, a inda tarihi ya nuna mana mu gani a record, akwai wani Dr. Bashir Balarabe wanda ya taɓa riƙe hukumar ilimin firamare ta jihar Kaduna, ya taɓa yin kwamishinan ilimi, ya riƙe makarantar nan. Akwai wani Alhaji Bello Ya Musa, Jarman Zazzau, marigayi ne, ya rasu, Allah ya mishi gafara. Shi ma ya riƙe, a cikin wanda suka riƙe makarantar nan, ya riƙe makarantar nan, kuma na ji ƙarshe har ya je ya kai Deputy Controller General na Custom a Najeriya. A cikin kuma wanda suka zama ɗalibai a makarantar nan, akwai wani shahararren ɗan siyasa a cikin garin Zaria, Alhaji Umaru Dembo. Baya ga wannan makaranta ita ta farko, sai LGA Primary School Yakubu, sai LGA Primary School Muhammad Ashiru Kofan Arewa Kudan, sai ta ƙarshen da aka kafa primary school na gwamnati, ita ce LGA Primary School Sabon Garin Kudan.
A wani lokaci garin Kudan ya samu makarantar gaba da firamare? Alhaji Badamasi El Kudan ya faɗa mana.
Secondary school ta farko a Kudan ana ce mata Government Day Secondary School Kudan.
Wannan secondary ita ne duk yankin yanzu ƙaramar hukumar Kudan baki ɗaya ba mu da wata secondary lokacin sai ita. Duk mutanen Hunkuyi, Lukoro, duk ƙaramar hukumar Kudan ta yanzu a lokacin ita kaɗai ne secondary school ta farko a ƙaramar hukumar Kudan. Alhamdulillah, zuwa yanzu gaskiya ba mu da wata makarantar gaba da secondary a cikin garin Kudan, in banda irin wanda suke affiliated ɗin nan ko wasu makarantu su jawo branch su riƙa karantarwa a garin. Kamar na san in ban manta ba, Jama'atu College of Islamic Studies ta cikin garin Zaria suna da branch wanda suke karantar da ɗalibai Juma'a da Asabar, suna yin diploma. Akwai kwalejin 'yan sanda da aka buɗe, Pre-Retirement School Education Center da aka buɗe a garin Kudan. In son samu ne gaskiya garin Kudan yanzu ya kasance a nan ne aka fara sakandare ta farko a duk ƙaramar hukumar Kudan. Inda son samu ne aka ce kuma akwai makarantar da yaranmu idan sun gama secondary za su ci gaba a nan. Saboda la'akari da ƙauyuka da yawa da suka gewaye garin, yawanci yaran sukan gama secondary ɗin ba su samu damar wucewa gaba ba.
Madatsa ruwa wanda ake kira da dam a turance, wuri ne da akan datsa ruwa musamman a wani hanyar ruwa, wato kamar rafi ko kogi, domin amfani da shi wajen nome-nome musamman na rani. Garin Kudan na ɗaya daga cikin wuraren da aka yi masu irin wannan dam a gwamnatance, wanda suke amfani da shi wajen su da kuma nome-nomen rani.
Kudan ta yi suna wajen noman auduga, shi sa har kamfanin gurza auduga ya zo Kudan ya kafa fulotin auduga wanda ya shekara shekaru ana amfana ita. Aka buɗe fulotin gyaɗa ya yi suna, tabako kamfanin taba ya zo ya buɗe ɗakin taba inda ake tattara taba a duk ƙauyukun da ke ƙasar nan, zagayen nan. Sannan kuma faɗaɗa dam ɗin nan ya sa an rinƙa samun wani tumatiri wanda ake kiran shi ɗan tumatir ɗan Kudan. Inda a Lagos, in aka je Lagos ana kiran tumatirin tumatir ɗan Kudan a kasuwar 44 da take Matuwaf a Lagos.
Mai girma Ciritawan Zazzau, tsohon hakimin Kudan, Alhaji Ishaq Ashiru Kudan, ya jaddada wannan magana.
Wani shine tushen noma, don wani suka kafa wannan gari, abin da yake nan ne ya kawo su wannan gari namu, noma. Domin abubuwa da yawa ya faru a Kudan, maganan yaƙi ne, maganan zama lafiya, da ko'ina in ka ce Kudan shi kenan ka gama.
Menene fatar kan makomar garin Kudan da kuma tunaninka kan yadda mutanen garin suke?
Fatan Kudan alheri. Eh, alheri muke nema a wannan Kudan. Kuma a taimaka mana da addu'a. Addu'a ita ne number one a ci gaban gari a ko'ina ma. Kudan dai Allah zai ci gaba da ita. Ba ma Kudan kaɗai ba. Anywhere in Nigeria zai mu ci gaba. Muna fatan haka. Allah zai taimake mu, ya ɗaukaka mu, ɗaukaka mai amfani.
Mata iyayen al'umma, za ka ga a kowane zamani kuma a kowane gari suna da rawar da suke takawa a rayuwar al'ummar garin. Matan Kudan tun a tsohon zamani mata ne da suka yi fice wajen sana'o'i da jarunta a wannan gari. Dattijiya 'yar shekaru 82 a duniya, kuma malamar makarantar Islama a wannan lokaci, Hajiya Zainab Muhammad mai laƙabin Tadabai, ta yi mana ƙarin haske kan haka.
Mata masu sana'a Kudan suna da yawa. A yanda aka taso da sana'a matsayin da, a yanzu duk baga-baga ake. Amma da a motsa jiki an yi sana'a.
Mata.
Mata. Tunda akwai mu da masu sana'a, akwai Hajiya Mai Tubani, kowa ya san ta a Kudan. Akwai Hajiya Bayi a wajen kitso, kowa ya san ta a Kudan. Ko kuma masu fatauci, masu zuwa sana'a. Tun a lokacin ba mu yi wayo ba, akwai gidan Alhaji Ali, akwai kakansu ne ko mahaifiyarsu dai a lokacin nan sun yi sana'a na kai da komowa na haja. To, sai kuma Hajiya Kulu gidan inji, ita ma ta yi haja, ta sai da haja. Don kuma mun ɗauki kayanta mun yi talla. Sana'ata kube, saƙa, tuloli, zanin gado. Na yi ga tuma ƙasa, abin tuma ƙasa. Bayan wannan, sana'ar da za a sarrafa na yi ƙuli-ƙulin.
Menene burin mutanen Kudan a halin yanzu? Salanken Kudan Alhaji Lawal Audi ya faɗa mana burinsa kan wannan gari nasu.
In so ne, ai ni yanzu ban ji a ce Kudan ne ta zama Abuja ba. Yau a ce ai Kudan za ta zama Abuja, ina da murna, ina da lale. To amma wani abu giraji a hankali a hankali, muna ganin insha Allahu ƙila matan kaɗi zai shiga tulu, ƙila saboda ana mutsakawa zai shiga, don muna samun ci gaba insha Allahu. Don yanzu a garin Kudan tashin mu sai laka, sai taɓo, sai wani abu, amma yanzu dai na gara kwalta ce. Siyasa ne, albarkacin siyasa ne wa'innan al'amura suka shigo mana. Ci gaba ne, akwai abubuwa na ci gaba da yawa bakin gwargwado.
Allah ya yi duniya ya yo jihar Kaduna, ina 'yan Kudan ne mazauna cikin Kaduna. Mazanmu da matanmu zan so ku mu so juna, mu taimaki junanmu, Allah ne gatana. Mu dinga zumunci al'umma duka mu so juna.
Shirin Mafari kenan na wannan mako, inda muka kawo maku tarihi da halin da garin Kudan ke ciki a yanzu. A shirinmu na gaba za ku ga mu ɗauke da tarihin wani garin.